شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم.
الحمد لله الذي خلق الكائنات وتفضل علينا بجوده والرحمات، أنزل التوراة والإنجيل وأتمها بالآيات البينات، علام الخفيات قاضي الحاجات، والنظر إلى وجهه منتهى الغايات، لا يعزب عنه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماوات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذي الملكوت والجبروت، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل بالمعجزات، وعلى آله وأصحابه ذوي الفضائل والكرامات. وبعد، ‘yan uwa mahalarta wannan majalisi namu da ke nan masallacin ɗan fili a nan Malumfashi, birnin Katsina, barkanmu da wannan lokaci mai albarka da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda a yau muna cikin azumi na 15. Allah ta'ala ya karɓa mana. Muna cikin Suratu Al'araf, wadda ita ce sura ta 39 a saukarwa, kuma ita ce sura ta 7 a jerin mushafin Alƙur'ani mai girma. Mun ji irin yadda sheɗan ya sanya Annabi Adam alaihi salam da Hawwa'u suka keta dokar Allah, suka ci itaciyar da aka hana su ci, wanda wannan laifi ne. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya faɗakar da su akan cewa sun fai laifi, domin sun yi abin da sheɗan ne ya sa su, akasin abin da Allah ta'ala ya sanya su. Kuma Allah ya gaya masu, ya tuna masu sheɗan fa maƙiyinsu ne, kuma an faɗa masu, amma ya aka yi haka? To alhamdulillah, Annabi Adam da Hawwa za mu ji su masu tuba ne. Dama mafi alkhairin masu kuskure masu tuba, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu. To ga abin da suka yi nan na tuba, qala rabbana.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Qala su biyu kenan. Ya da bambanci da qala. Qala suka ce su biyu, dawa dawa, da Annabi Adam da matarsa Hawwa, suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, hakika mun zalunci kawunanmu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna, in har baka yafe mana baka tausaya mana, lanakunanna minal khasirin, lalle za mu zama cikin asararu. Kaga sun yadda, sun tabbatar, sun ce mun yi zunubi wannan wanda ka hana mu, sakamakon haka mun cuci kawunanmu ta hanyar wannan zunubi da muka yi, kuma mun sabbaba ma kanmu hasara. Kuma in baka yafe mana ba, ka goge mana tasirin wannan zunubi, ka sauwaƙe mana uƙubar wannan zunubin, ka tausaya mana wajen karɓar tubanmu, da yi mana rangwame daga mu daina yin irin wannan laifin, to lalle taɓewa za ta tabbata a gare mu. To Allah subhanahu wata'ala kuma da zarar an masa haka yafewa yake yi. Allah ya yafe masu. Shi yasa ma ya faɗa a wata aya ya ce wa asa Adamu rabbahu.
وعصى آدم ربه فغوى.
Daga nan kuma fa?
ثم اجتباه ربه فتاب عليه
Annabi Adam dai ya saɓi ubangijinsa, ya yi abin da ba daidai ba, ya zalunci kansa. Amma sai Allah ya zaɓe shi, ya karɓi tubar shi, ya shirye shi, bi ma'ana ya ƙara masa shirya. Domin wahada a nan ƙara shirya, dama masu shirya su ake shiryarwa. Walladina tadaw zadahum hudan.
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة.
Allah ta'ala ya ce waɗanda suka shiryu su yake ƙara ma shirya, zadahum hudan wa atahum taqwahum. Sai Allah ya ƙara masa shirya, sai ba su tsoron Allah su. Bana mai kamar zuwa shi kan aika, wanda ya fara kama hanya shi ake nuna ma hanyar da zai isa, wanda ko bai ma soma ba sai a bashi da tsiye shi, wal iyadu billah. Allah ta'ala ya faɗi mana wannan ne don mu gane shi fa Iblis yana nan tutur, yana ci gaba da kangarar da mutane ba tare da sauna ba, ba tare da tasgaro ba. To duk wanda ya kama da baban shi Annabi Adam wajen in yayi laifin ya tabbatar yayi, ya roki a yafe masa, ya nadama, ya bar wannan zunubin, idan har yayi, to sai Allah ya zaɓe shi, sai Allah ya shiryar da shi. Wanda ko yayi kama da Iblis wajen da yayi nashi laifin aka yi masa magana sai ya kangare, ya ƙeƙashe ƙasa, har ya ci gaba da jayayya da Allah, ya ci gaba da ƙara zunubi, ya ce sai ya jawo wasu su ma sun yi zunubi, to ba abin da Allah zai ƙara masa sai nisa daga rahama Allah. Wato kashi biyu ne, in ma kai halin Annabi Adam, Allah ya sa mu ne, ko kuma kai halin Iblis. Amma dai kowa dole yayi ba daidai ba, saboda haka sai ka gane idan kayin halin wa za ka yi. Idan ka ɗau halin babanka, to wa man yushabihi abahu fama zalam, wanda ya kama da babansa bai kauce hanya ba, bai yi zalunci ba, yayi daidai. Amma wanda ya halin baban aljanu, shedan kenan, to zai ya tarar da wuta jahannama matakar bai tuba ba, ya ci gaba da tafiya akan haka. Allah madaukakin sarki ya kare mu da bin halin shedan. Yanzu Allah subhanahu wata'ala da ya karɓi wannan tuba ta Annabi Adam, me dalilin karɓar tuban? Neman gafara Allah, tuba, kyakkyawar tuba. Wannan yana nuna duk abin da kai, ko kayin ma ko baka yin ba, wallahi dan uwa ka rabu da istighfari, neman gafarar Allah. Kaji yadda ya ce, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Daga jin taghfir ka san menene? Neman gafara ne. Kuma wannan kalmomi ne waɗanda Allah ne ya bashi su. Shi yasa Allah ta'ala a can suratul Baqara sai ya ce fatalaqa Adamu.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. إنه هو التواب الرحيم.
Yace fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat. Annabi Adam daga ubangijin shi ya karɓi wasu kalmomi, sai ya nemi gafara da waɗannan kalmomin. Talaqqa Adamu min rabbihi kalimat. Annabi Adam kalmomi ya karɓa daga ubangijinsa, da yawan nan kalmomin fataba alaihi, sai ku Allah ta'ala ya karɓi tubarsa. Waɗannan kalmomi tun da dai har Annabi Adam mai laifi na farko su aka bashi, wallahi kai ma in ka riƙe su ko mun laifinka, in Allah ya so zaka sha. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Abubakar na hannun daman manzo Allah ya tambaye shi ya bashi abin da zai riƙa faɗa a ƙarshen tahiya yana gab da sallama sallah. Me ya bashi? Rabbi inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka mi ha antal azizul hakim. Azizur rahim, ghafurur rahim. Ta innaka antal ghafurur rahim a tashi riwaya ko yawo. To kaga dai wannan ai irin wannan kalmomin ne na Annabi Adam alaihi salam. Sauran inda bambance bambancen suke ba su ne lubbin abun ba. Lubbin abun neman gafarar da kuma i'tirafi, kai ka yadda cewa kayi ba daidai ba, kar ka zama kifaɗi.
Ai ni dai ban yi komai ba, ai ni irin na Iblis kenan. Shi kifadi ya zama, ya ce yo me na yi wanda na fi shi ya kaza kaza, ai ni na fi shi ai kaza. Na fata an fahimta. Saboda haka kenan duk wannan kalmomi ne na me? Na neman gafara ga Allah subhanahu wataala. Idan ka riƙe su, to ka riƙe wani nau'i na istighfari wanda bi idnillahi ta'ala in kana yin shi, Allah ta'ala zai zama mai gafarta maka zunubanka. To Allah ta'ala ya ce ya karɓi tuban, amma maganar da za ta zo gaba hukunci ne. To me hakan ke nufi? Bari tukuna mu ji me aka ce, alaramma.
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Qala, sai Allah ya ce ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Ku sauka ku koma duniya ku yi ta kin juna, ku yi ta kin juna. A to za a yi ƙauna ne tsakanin shedan da dan adam? Na'am, ba za a yi ba. An koro babanmu da shedan, za a zo a gina ƙauna ne? Alhali kuwa mu mun san shi ya koro mu, za mu kaunace shi? To shi kuma ba ya faɗa ba da kanshi ya ce bai ƙaunar mu? To ku fita, amma kuma kowa ya san matsayin shi. Ku ƴan adam ku san matsayin ku wajen shedan. Shine ma'ana, wato ka san makiyinka, ka san makashinka, ka san mugunka. Bai yin kyau ka zauna wannan ya ce makiyinka ne, yana ta ƙoƙarin batar da kai, kai kuma kullun cewa kake masoyinka ne. Kai ko to kai ko sakaran ina ne? Ma jami'a din yana nuna cewa da Adamu da Hawwa da Iblis, idan kissar macijiya ta inganta ma hada macijiya, amma dai macijiya ba ambace ta ba a cikin Alkur'ani. In ma ta fitar da ku a kai ku wani gurin da ba duniya ba, wanda ya na shiga aljanna a kai shi aljanna, wanda ya na wuta a kai shi wuta. Ma'ana Allah ya gaya masu tun sadda ya san musu cewa akwai rayuwa da za su ci gaba da yi a ina? A gidan duniya. Wannan rayuwar mutuwa na biye da ita. Jin daɗi. Allah ya sawaka. Wannan ita ce rayuwar duniya. Haka Allah subhanahu wata'ala ya sanya, haka ya faɗa a cikin suratu Taha, wata aya mai makamanciyar wannan: minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum.
خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Allah ta'ala ya ce minha khalaqnakum, kun ga daga ƙasa muka yi ku, ƙasar duniya daga ita muka yi ku. Wa fiha nu'idukum, anan muke mai da ku, kowa nan ake binne shi. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, daga nan za a sake fiddo ku wani jikon kuma. Allah ta'ala ya bada wannan labarin a nan ma cikin suratu Taha, ya tabbatar da duniya gidan ɗan adam ne iya tsawon rayuwar shi. A nan rayuwar take, a nan mutuwar take, a nan kaburburan suke, a nan za a tada mutane su tafi inda za a yi hisabi ranar alkiyama, inda Allah zai tattara mutanen farko da na ƙarshe, ya yi kowa hisabi, a ba da sakayya kowa da aikin da ya yi. To wannan sai mu tsaya mu yi wata magana da take ta zuwa a yanzu. Wasu suna magana, ni an mun tambaya a kai. Wai a yanzu an ce wasu dabbobi sun shigo mana duniya, gashi dai Allah ya ce duniyar tamu ce, ko ba haka ba? Mu ƴan adam aka sauko da babanmu annabi Adam aka ce tamu ce. To amma an ce wasu sun zo masu kama da mu kuma ba mu bane. Wannan labarin ya inganta? Na'am? Ban ji ba. Ana ta yadawa. To idan ya inganta, idan tabbas an gansu, to me hakan ke nufi? Na? Ba mutane bane. To menene? Alamar sa'a sai su zama me kenan? Kana nufin Yajuju wa Majuju? Yace oho. Ba su kama ba ko? Ka gan su, kaga ya jujun? Ka gan su da idanka? To so nawa kana ganin irinsu a cikin fina-finai na Turawa?
Ba iyaka ba.
Yawwa. To me ya canza wancan na fina-finan Turawa da wannan? Shi ma dai wannan ba a kwalba ka gani ba?
Babu bambanci. Amma duk da haka yana da kyau mu ɗan kore shubuhohi da wasu ke cewa me zai hana zai zama Yajuju ne suna da manyan kunnuwa. To in suna da manyan kunnuwa gajejjeru ne? In suna da manyan kunnuwa gaba ɗaya suka fito? Ai gaba ɗaya Yajuju ke fitowa. In suna da manyan kunnuwa Annabi Isa ya zo kafin su zo? In suna da manyan kunnuwa Dujal ya zo kafin su zo? In suna da manyan kunnuwa Mahadi ya zo kafin su zo? In suna da abin nan kama da Yajuju da suka fito, wane teku suka shanye, wane ruwa suka shanye a duniya? Na'am? Babu. Su ko duk waɗannan abubuwan da ka ji an faɗa, manzo Allah ya faɗa, hadisai sun inganta cewa haka abin zai kasance. Kafin su zo sai Mahadi ya zo, sai Annabi Isa ya zo, sai Dujal ya zo. To suna ina waɗannan? Ha? To in za ka riƙe karatu, ka riƙe shi yadda yake. In ba haka ba, kar ka yadda wani abu ya ruɗe ka. Ni abin da nake gani, idan ya tabbata da gaske ne sun zo, wani ba Allah na ya ce ba mutane ba ne, ni ban yarda da maganar ka ba. Ya haƙuri amma. Eh, ai na sani, na kusa da kai ne. Idan ya zama ba mutane ba ne, to ai shine an kawo mana wasu a cikin mu alhali ba mutane ba. Alhali duniyar tamu ce. Su ko Yajuju wa Majuju mutane ne ko ba mutane ba ne? Ɓangaren wane ɗa suke na Annabi Nuhu? Ɓangaren Yafith. Yafith. To kuma su Yajuju wa Majuj, tunda ɓangaren mutane ne, su ma waɗannan suna iya zama ɓangaren mutane in ya tabbata, kuma suna iya zama ba Yajuju wa Majuju ba ne, amma mutane ne. Me yasa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar kiyama ba za ta tashi ba sai an samu wasu mutane da Allah ke juya halittarsu saboda saban Allah. Za su wayi gari suna cikin saban Allah, sai Allah ya juye halittarsu. Wasu a maida su alade, wasu a maida su birai, wasu a maida su khalqan akhar. Khalqan akhar, wata halittar daban daga bakin da baya ƙarya, sallallahu alaihi. To Allah na iya yin hakan ko bai iya? A, yana iya. Kuma dama wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Komai ka kalla akwai ayoyi da Allah yake kawowa suna nuna shi kadai ne. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim.
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق.
Allah ta'ala ya ce sai mun nuna masa ayoyinmu a sasannin duniya, a sararin duniya, wa fi anfusihim, a kawunan su ma sai mun nuna masa ayoyi, hatta ya tabayyana lahum annahu al, har sai sun gane lalle Allah gaskiya ne. Sai sun gane Allah gaskiya ne, ba wasa ba. Saboda haka idan ya tabbata ya zama ayoyin Allah, to ayoyin Allah ne. Kuma a ɗauke su ayoyin Allah, a ɗauke su izina, a ɗauki wa'azi. Kuma yadda cewa wasu ne suka yi ta'asa, Allah kada ya san abin da suka yi, ya juye su suka koma haka. Tunda ai dai kai ka san ka fi su kyau, ko kai aka maida haka abun kunya ne, ko ba haka ba? Abun kunya ne ka koma haka, wal iyazu billah. To ina ga wannan dan tsokacin ya isa ko? Saboda suna ta tambaya. Kun san wannan tafsirin da ake sassanyawa a wurare daban-daban? Ko da na samu kira hada wasu daga abun nan Nijar, shi da wani ake damu da kira, musamman mai wannan lambar ta bana, amma dai ba wannan ba, waccan ta Funtuwa shi aka fi kira. Bana din an zo an sa lamba a jikin wannan bana, ba san yi mana bana kawai ba. Sai a kira, sai a yi tambaya. To shine shi kuma sai ya kira ya ce an yi kaza, an yi kaza. To duk waɗanda suke nan dai in za su kira, sai su nemi lambobin da za su kira. Za su iya kiran 080 60 77 10 95. Kuna iya sanyawa a live da kuke yi saboda wasu da suke tambaya, domin irin wannan tambayoyin wasu sai sun yi dogon zagaye sannan su zo. A to sun kira wanda sun kira lamba mara ci, sun kira wani daban, shi kuma can ya kira kaza kaza. Yanzu ɗazu ina Katsina aka kira ni, ai mai wancan banan an kira ni kaza kaza, daga Nijar a kaza kaza, an kira daga kaza, an ce kaza, an ce kaza, waye mutu ya tashi. To wannan da yana cikin abin da ake magana wanda ya kamata mu ansa shi. Da abubuwa idan suka zo irin waɗannan, tsayawa ake da kunnen basira da ilimi da hangen nesa da hikima da azanci a hango su, A gane in akwai aya ciki, meye ayar, ba wai ƙaryatawa gaba ɗaya ba shine. Domin babu ko shakka muna tsaka mai wuya. Babu ƙaryar da ba a yi a social media, amma kuma a irin haka kake barin abu mai amfani duka ƙaryata ka tsitsine gaba ɗaya, sai ya zama cewa ana kiran ka, kai kuma kana wayyo ku taimake ni, ana miƙo ma, kai kuma kana ku bani. Gashi ashe an miƙo ma tuntun. Ina fata an fahimta. To ga kira nan daga Allah, ya bani Adam.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير. ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
A can baya ba Allah ya faɗi shedan ya yi ma iyayenmu haka, ya sa sun ci wannan itaciyar da suka sa har ya zama cewa al'aurarsu ta bayyana ba? Liyuriya menene? Liyubdiya lahuma ma wuriya min sawatihi ma, sai ya zama tsiraicin su ya bayyana. To yanzu kuma an koro su, an ce su dawo duniya, kuma ga su da tsiraici. To ai kaga za su yi tunanin haka za mu je mu yi ta rayuwa Allah ba kaya. To sai Allah ya ce ya bani Adama, ku yayan Adam, qad anzalna alaikum libasan, haƙiƙa Allah ta'ala ya maku baiwa, ya saukan maku da tufafi, kaya da za ku riƙa sawa, kaya da rayuwarku take da buƙatar ku yi aiki da su. Libasan yuwari sau'atikum, kayan da suke rufe abin da ba kyan gani naku. Ko da kyan gani? Na ba kyan gani, wallahi ba kyan gani. Al'aura ba ta da kyan gani. Sai yasa Allah ya ce sau'atikum, abin da ba kyan gani naku. An gane? Warisha, banda ma wannan Allah subhanahu wata'ala ya saukan maku risha, abin da zai zama maku hamma kayan banda kun sa waɗanda za su zama maku ado. An gane? Ado ko kuma rishan dukiya a maganar Abdullahi ɗan Abbas da Mujahid da su Dhahhak, dukiya. A ɗaya maganar kuma kamar yadda muka faɗa, rish aljamal, abin da za ku yi gayu da shi, ma'ana banda kayan rufe sutura, to an saukan maku abin da har gayu za ku yi da shi, za ku ci ado, ku cancare, ku ƙura a daka. Allah ne ya saukan maku da wannan. Ba kuma wannan kaɗai ya saukan maku ba, da sa abinci da kayan sha da abin hawa da sauransu, duk ga nan ya baku. Amma ku sani wa libasu taqwa zalika khair, akwai tufafin tsoron Allah, wannan shi yafi alkhairi. Wato tufafin tsoron Allah shine wanda ake sa ma zuciya, zuciya ta zama tana tsoron Allah, ya zama ba tsirara ka ba zuciyarka ba, wannan shi yafi komai alkhairi. Saboda haka Allah subhanahu wataala da ya ba mu kaya wannan da za mu sanya a jiki, to ba su kadai ba ne, mu kula da sauran alkhairai da ya ba mu, mu ci moriyarsu, mu yi amfani da su, mu nemi gyaran duniyarmu da lahiranmu da su. Shi wannan libasu taqawan shi ma kan mu manta da shi, shine ainihin ruhinmu, shine adan zuciyarmu. Amma wannan kaya na bayyane makurarsa shine ka ci ado ka kura a daka, a wasu lokuta daga cikin lokuta ya zama gayu ga mutum. Bayan wannan kuma babu wani amfanin. Shi kawai idan an rasa shi al'aura ce za ta bayyana ta bayyane, an gane? Amma idan an rasa tufafin zuciya, to zai zama al'aurar ka ta ɓoye ta bayyana, sai a gane sakarcinka, a gane kafircinka, a gane fasikancinka, a gane dolancinka, kunyarka ta bayyana, ka taɓe. Zalika min ayatillah, wannan yana daga cikin ayoyin Allah, alamomin gane Allah subhanahu wataala, la'allahum yadhakkarun. Allah ya kawo waɗannan ayoyin don mutane su zama masu jin wa'azi, masu wa'aztuwa, masu aiki da wa'azi. Ashe kenan idan mutane suka zama suna aiki da wa'azi, za su gane falalar komai da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Hamma in suka gane abin da Allah ta'ala ya ba su, to za su zama wa'azin ya sa sun tuno ya kamata a yi godiya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man istajadda thawban Falabisahu faqala hina yablughu tarquwatahu: alhamdulillahi alladhi kasani ma uwari bihi aurati wa atajammalu bihi fi hayati. Thumma amada ila ath-thawb al-khaliq fatasaddaqa bih, kana fi dhimmati llahi wa fi jiwari llahi wa fi kanafi llahi hayyan wa mayyita. Allahu akbar. Wannan hadisi yana cikin Musnad na Imam Ahmad da lamba hadisi na 305. Haka kuma Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisin da Ibn Majah. An gane? Hadisi ne wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗar abin da ake so ka yi idan ka sanya sababbin kaya, wanda in ka yi haka da ka sa kaya daga zuwan su kafin ma ka gama sanyawa, ka yi addu'a ka ce, na gode Allah da ya bani suturar da zan rufe al'aura da ita kuma in yi gayu da ita a rayuwata, sannan ya ɗauki tsohon ya yi sadaka da shi, to zai zama cikin alkawarin Allah. Allah ya alkawarin ya kare shi, zai zama yana cikin wato kariya ta Allah subhanahu wata'ala. Allah na ji da shi ko yana da rai ko ya mutu. Saboda haka ana so idan ka sanya kaya ka tuna wannan aya, ka tuna ni'imar Allah, to lalle ka yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan godiyar za ta zama maka alkhairi mai ɗimbin yawa wanda baka san iyakarsa ba. Yana daga cikin ƙaruwar juna ilimi da malamai suka yi game da ma'anar rish. Wasu sun ce rishan, an gane? Wasu ko ba rishan suka ba wannan fasarar ba, sun ba libasu taqwa. Suka ce wani kaya ne wanda a ranar alkiyama masu tsoron Allah suke sanyawa. Wasu kuma kamar Malam Qatada da Ibnu Jurayj suka ce libasu taqwa al-iman. An samu riwaya har daga Abdullahi dan Abbas ya ce libasu taqwa as-samtul hasan fil wajhi, kawaicin da ke kyautata fuska. Kaga mutum yana da kyau saboda yana da kawaici, baya da shiga shugula. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am.
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما. إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم.
Kaji inda yake cutar mu.
إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Wannan aya Allah subhanahu wata'ala yana magana ne, yana tsoratar da ‘yan adam kar su bari shedan ya yi masa abin da ya ma iyayensu. Yadda suka ga shedan ya ma iyayensu, to su su kiyaye. Ai daga na gaba ake gane me? Zurfin ruwa. To kun ga yadda yayi wa na gaba iyayenmu. Shi yasa Allah ya ce ya bani adama, ku ‘yan adam, la yaftinannakum shaytan, karfa ku bari shedan ya fitine ku ta hanyar ya zayyana maku ayyukan sabo, ya kira ku kuma zuwa ga ayyukan sabo, ya kwadaitar da ku ayyukan sabo. Ƙarshe sai ku jayi zuwa gare shi ya lalata ku. In kun yi haka to kuka biye mashi, to kun yi abin da kun ban masa, yayi maku abin da ya ma iyayenku. Kama akhraja abawaykum min aljanna, kamar yadda shaytan din ya fitar da iyayenku daga aljanna. Ashe ba Allah ya fitar da su ba, domin kuwa aikin da suka yi shi yasa aka fitar da su. Ashe in kai aikin da ya jawo aka hukunta ka, to kaka ga laifin me? Na? Kaka ga laifin wanda ya hukunta ka. Wanda ya sa ka kai laifin shi za ga laifi. Shi yasa Allah ya ce kamar yadda shaidan ya fitar da iyayenku min aljannati daga aljanna, ya maido su wuri wanda yake bai kai darajar can ba, to kuma fa haka yake so yi maku. Kuma ƙoƙari yake yi ba dare ba rana dan ya fitine ku kamar yadda ya fitine iyayenku. Da haka ya kamata ku sa kan da garke tsakaninku da shi, ku shiga taka tsantsan, ku shiga taitayinku, ku sanya abin da zai zama muku kariya tsakaninku da shi. Kar ku sha'afa, Daga duk wani guri wanda shaiɗan yake iya biyo maku ta nan, domin yana nan yana kula da ku a ko'ina dan ya batar da ku. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu, shi fa shaiɗan din yana ganin ku. An gane? Kama akhraja abawaykum min aljanna yanzu anhu ma libasahuma, ya cire masa tufafin su, li yuriyahu ma sawati ma, dan ya riƙa nuna masa al'aurarsu. Ashe ba abu ba ne mai kyau ya zama kana yawan ganin al'aurarka. Malamai sun kafa hujja da wannan ayar, malaman fiqhu musamman na Malikiya. In ba dole ba, har kai biyan buƙata ka, kai tsarki ka tashi, ba sai ka kalli al'aurarka ba. Kai ka gama ka tashi. An gane? Kai malamai suke cewa har gara kallon al'aurar matarka da kallon al'aurarka, dan kai ba buƙata, ita ko da buƙata. Fatu har sakum ne annashi ito cikin biyan buƙatar sha'awa ne. Saboda haka ka kiyaye, kaga liyuriyahuma, ya nuna masu sau'atahuma, abin da bai da kyan gani nasu shine al'aura. Ashe kai ma bai kamata kana yawan kallon al'aurarka ba. Har ma suke cewa yawan kallon al'aura yana sa rasa ido da wuri. Ka ji wannan karatun? Allah ya samu dace. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu, shi shedan yana ganin ku da shi da mutanansa, kabilarsa na shedanu na aljanu, min haythu la tarawnahum, ta inda ba kwa ganin su. Su ke ganin mu, ba mu ke ganin su ba, ko ba haka ba? Inna ja'alna shayatin awliya'a lil ladina la yu'minun, mun sanya shedanu su zama masoyan waɗanda ba su da imani. Marasa imani sai su ɗauka shedan masoyinsu ne, har su riƙa ganin kamar zai ba su mafita, har su je wajen boka dan ya haɗa su da aljani, har kaza har kaza, sai ya zama ba su da imani, imanin da ke sanyawa mutum ya zama masoyin Allah. Da haka sai su zo su zama maƙiyan Allah subhanahu wata'ala. Cewa masoya ne ga masu wa'inda ba su da imani ya nuna masu imani su kuma fa sun fi ƙarfin shaidan, kamar yadda ya faɗa, innahu laysa lahu sultanun ala alladhina
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Suwa yake da iko akan su?
إنما سلطانه على الذين يتولونه على الذين يتولونه والذين هم بربهم مشركون.
Walladhina hum bihi
هم به مشركون.
Allah maɗaukaki ya ce innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu. Shi Iblis bai da wani iko da masu imani, ba yadda ya iya da su. Wa ala rabbihim yatawakkalu, in dai suna dogara ga Allah, to baya da iko akan su. Allah ka samu cikin su. Innama sultanuhu, inda ikon shi yake, alal ladina yatawallawnahu, ga waɗanda suke jibintarsa, su suka tono shi, sun je har suna neman tsari da shi, to yanzu yana da iko a kansu, sun kai kansu. Shi neman su yake halaka, to sai suka kai kansu. Me babban neman kai? Ka zo kana neman tsari da shaidan, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Qul uhiya, wa annahu kana rijalun minal insi.
أنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Allah ta'ala ya ce a yadda al'amari yake a duniyar nan, an samu wasu mutane marasa kan gado suna neman tsari da wasu mazajen aljanu, to sai suka ƙara kangarar da mazajen aljanun. An gane? Tsoron tsoro ake yi wa mu da su. To wai sai suka ji an zo, har in sun zo sun sauka daji, sai ga ji an ce na'uzu bi wane ne hazal wadi, muna neman tsari da ogan wannan dajin ya kiyaye mu da kaza da kaza, alhali durum ma durum ya kai da shi. Ko da yake ganin ka, tsoron ka yake ji. Ka san haka? Ka san aljani na tsoron ka? To tsoron ka yake ji, da haka daina tsoron shi. Tsoron ka yake ji wallahi. Ka je wata ran ka ji ana ruƙuya, idan ya zo ka ji tsoro yake ji sosai. Amma in yaga kana jin tsoro kuma, to fa zaduhum rahaqa, in ji Allah, sai a ƙara masa kangarewa saboda sun ga me kuna jin tsoron su. Idan ba dan sun ga kuna jin tsoron su ba, to lalle ba za su ainihin wato kangare maku ba. Wataƙila wani ya ce, a malam, ya za su ji tsoron mu alhali su suna ganin mu, ba mu ganin su. Yasa karin magana ake, ku ke ganin mu ba mu ke ganin ku ba. Eh, to yanzu wa aka taimaka? Dan adam da aka hana ka ganin aljani. In aka baka kana ganin aljani, zaka zauna lafiya? Yana nan fa nan. Allah bayinka ka san guda nawa ke akwai? Rututu. Gidanka in dai baka karatun suratul baqara a ciki, ka san nawa ne? Ashe gara da Allah ya sa baka gani. Akwai abubuwa da muke ganin kamar takaici ne rasa su, amma wallahi daɗi ne. Wannan yana daga ciki. Yana daga ciki kuma mantuwa da aka yi, ɗan adam mai yawan mantuwa, wannan daɗi ne. Yanzu tsiyar da kai duniya da baka manta da ko ɗaya ba, da yanzu ka zari. Yanzu irin su baba shekara 60, shekara na ina na 70 ɗin ana. To kaji ya ce a wannan da kake gani har da talauci, ka bashi miliyan 1 ka gani. Yaya baba, in ya baka miliyan 1 ba za ka tada komada ba? Allah ya samu dace. Yanzu ɗan shekara 60 ko 70 in bai manta komai ba, da Allah ba zai hauka ba? A ce komai yana nan kwakwalwar taka, da haka kullum ka zauna maraji a kake. Abin da ya taimake ka, tunani na ma karanci, kana dan samu kai wasu abubuwa, saboda da yawan abubuwa ka manta. Yan kajin wasu da ka riƙa kamewa, da kwai da aka zo ana yi gidanku na kaza Allah ya isa, kana ɗaukewa kana cinyewa, ko baka yi ba? Da ƴan tsuntuwa ba sata ba, a ƙiyin cigiya, a ƙiyin komai, ko ba haka ba? Da ɗan cuta ka mangara wancan, ka buge wancan dan ka fi shi ƙarfi, da ɗan seniority ɗin nan na mugunta a secondary, a primary ma, a ina ne, wasu abubuwan da yawa ka manta. In Allah ya taimake ka an yafi. Amma in komai kana tunawa, hada shekarar da kai kuɗin nan, to da yanzu ka fara taɓa na wasu aka yi wasa. Har wani arzikin na duniya dole ka yanzu duk abin da ka mallaka a duniya, idan ba wanda ka manta, ai kowa za ka yi ta ganin wancan kila shi ya ɗauke min kaza, wancan kila kaza, ai kaza na gidan suwa ne, ai wallahi kuma kara sai ka zare. Amma da Allah ya taimake ka, duk ƴan abubuwan nan da ka mallaka, da na wasan yara da aka sasse maka, da na tsuntuwa da na baka da aka yi, da na gidan ƴan uwa, da na ranar bikin wance da aka yi ba gata, da na hajin baba da ya je ya sawo maka, da wane ne wane ne, da na hajin baba, da duk ka manta. Amma da komai da ka mallaka duniya kana tunawa, da an shiga uku. To haka da komai kana ganin shi, da an shiga uku. Yanzu network da ke cikin mu duk yana nan, da kana ganin shi fa za ka zauna kurum? Mutum ɗayan Allah ya sa mai ganin shi a nan gurin, sai an ce ina agaji da Allah, wallahi ya kamata wallahi a dan fitar da shi da Allah, wallahi ya daina shigowa nan. Saboda yana zaune sai dai ka ga yana an samu wasu maganganu, yana kallon komai, yana abin nan, ko ba haka ba? To kaga Allah ta'ala da ya sanya mu ba maganin su, babu matsala, ba matsala, ba rashi muka yi ba. An gane? Na'am.
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها.
Su waɗanda ba sa yin imanin ba.
إن الله لا يأمر بالفحشاء.
Ataquluna
أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Nan Allah ta'ala yana bayanin munin da shirkan masu shirka yake da shi, waɗancan da aka ce shedan su yake ɓatawa, waɗanda alladhina la yu'minuna, sai su zo su tafkata asa. Amma in sun tafkata asa ɗin nan, abin ƙi, mummuna, alfasha, wanda daga ciki akwai ɗakin Allah suke zo suna zagayawa tsirara. To amma sai ka ji suna cewa wajadna alaiha aba'ana, haka muka samu iyayenmu suna yin wannan aikin. To an ji kun samu iyayen na yi da gaske ne. Waye ya ce Allah ya alƙawarin ya tsara uban kowa daga lalacewa? A ce kai dan ka shirye za a tsara babanka, shi ba zai lalace ba. Waye wannan alƙawarin?
Shi yasa to an ji sadaqu fi hadha, aje kun yi gaskiya. Amma cewa wallahu amarna biha, to nan gizo ke saka. Ku ce iyayenku kun tadda suna yi, iyayenku suna shirme, iyayenku mushrikai ne, iyayenku yan kashin kasuwa ne, iyayenku ba su jin magana, an ji. Amma dai ko da aka ji din, yanzu daidai ne ka zo kana faɗar babanka ɗan banza ne? Ka rasa duniya wanda zaka tona ma asiri sai babanka. Kun yi alfasha, wa idza fa'alu fahishatan, in sun je sun aikata alfasha sai su zo su ce wajadna alaiha aba ana, haka muka samu iyaye na yi. To mun ji wannan haka ne, amma ku je ku ji da iyayenku da kuka tona masa asiri, wannan faɗan ku da su ne. Kun faɗi tsiyar da kuka suna yi. To a dawo shi kuma da kuka ce wallahu amarna biha, zai ce ai Allah ne ma ya ce mu yi haka, da abin da iyaye suke yi mu riƙe. To nan kam kun yi ƙarya. Dan haka Allah bai maida musu martani akan cewa sun tadda iyayen su na yi ba, amma akan cewa wallahu amarna biha sai ya maida martani ya ce qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha. Gaya masu ka ce ƙaryarku, Allah bai cewa ayi alfasha, Allah bai ce ayi zina ba, Allah bai ce a iskanci ba, Allah bai ce a iya shege ba. Ƙarya kuke yi ku ce abin da kuka tadda iyayenku suna yi Allah ya ce ku yi. Domin wannan bai yi daidai da girman Allah ba, bai yi daidai da hikimar Allah ba ya umurci bayinsa su je su yi aikin asha, aikin kaico, aikin alawa da rai. A taqulu ala Allah ma la ta'lamu. Wani irin ya shege ne wannan kuke gaya ma Allah abin da ba ku sani ba? Ku ce Allah ya ba ku umarni alhali ƙarya ne bai ba ku umarni ba. Ya kuke haka? Kai da ji nan ka san ran Allah ya ɓaci. Saboda haka sai a kiyaye. Ya za ku zo kuna iya shege ku ce Allah ya sa ku abinda fa suke yi na alfasha? Ɗakin Allah mace za ta zo tana ɗawafi tsirara, tana waƙe, tana al-yawma yabdu ba'dahu aw kulluhu wa ma bada minhu fala uhilluhu. Yau abin zai hito duka a gan shi ko kuma wani ɓangare nashi. To iya abin da ya fitan ma ba zan ba kowa ba. Wai a gaban ɗakin Allah. Wani irin ya shege ne? Kuma sai a ce wai Allah ya ce a yi. Allah wai shi ya ce a yi ɗawafi tsirara. La haula wala quwwata illa billah. Haka fa aka samu a jahiliya, haka suke yi. Yawancin mata abin da suke kenan, sai zo suna ɗawafi tsirara, kuma suna cewa wai Allah subhanahu wataala wai shi ya ce su yi. Wal iyadu billah. Allah ya tsare mu da jingina wa Allah ƙarya. Na'am.
قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون.
Allah ta'ala ce qul amara rabbi bil qist. Shi Allah ga saƙon shi nan ya faɗa, ka ai masa ƙarya a ce ya ba da umarnin abin da bai ba da umarni ba. Ga nashi umarnin nan zai ba da. Ka gaya masu Ubangiji na shi abin da yake umurta, yana umurtan mutane su yi adalci. Ya zai ce ai wasu adalci, shi a ƙi mai adalci? Su yi adalci a ibadarsu, su yi adalci a mu'amalarsu. Bai cewa su yi zalunci, su yi kauciya da lankwashe-lankwashe daga gaskiya. Sannan wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid. Ku tsaya da fuskar ku a kowane masallaci, ku tsaya ku yi ibada, ku bauta wa Allah, ku fuskanci Allah, ku yi ƙoƙari wajen cika sa kowace ibada, balle ma ibadar sallah. Ku tsayi da ita da dokokinta na bayyane da na ɓoye, ku tsarkake ta daga dukkan tawaya da lalacewa. Wad'uhu mukhlisina lahu din, kuma ku kira Allah shi kadai za ku yi wa addinin. Ya zama cewa dan shi kadai kuka yi wannan aikin, shi kadai ba ku haɗa shi da kowa ba. Addu'an nan ya haɗa da addu'a ta roƙon biyan buƙatarka da kuma addu'a ta ibada. Ma'ana kar ku nufaci kowa da ibada ku da ibadarku sai Allah subhanahu wata'ala. Kar ku nufaci roƙon abubuwanku na duniya ma a cikin ibadojinku sai Allah subhanahu wata'ala. Ku sani kama bada'akum ta'udun, kamar yadda Allah ya ƙirƙiri halitta ku tun karan fari, haka zai mai da ku lil ba'thi dan ya tada ku. Dan haka wanda ya iya yin halitta ku a karan farko kuwa, kun san zai iya maimaitawa karo na biyu. Domin yin na farkon shi ya fi wuya ko yin na biyun? Na farkon shi ya fi wuya, amma ya ƙirƙire ku min gairi misalin sabiq, ba tare da wani ya ga wani abu ba ya kwaikwaya. Da haka zai iya maimaitawa tunda har ya riga ya yi ku a lokacin da bai ma ga wani ya yi ku ba. Haka Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da wannan karatun, kamar yadda manzon Allah ma haka ya karantar, haka Allah yake yi. Hadisi ya tabbatar ga Abdullahi da Abbas har zuwa manzon Allah. Wata ran manzon Allah wani wa'azi yayi mai shiga jiki. Hadisi yana cikin Sahih Bukhari. Abdullahi da Abbas ya ce qama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya tashi cikin mu wata ran. Fa qala, ya ce ya ayyuhan nas, kai mutane, innakum tuhsharuna ila Allah, lallai ku tada ku za a yi zuwa ga Allah, hufatan uratan ghurlan kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu. Kaga kama bada'akum ta'udu. Haka Allah zai tada ku tumburai ma tumburburai faifaci. To, wane ne baka sani ba? Faifaci, baka san faifaci ba? Mara takalmi. Sannan sumbulau, ka san sumbulau? Ba ai sumbulau ne. Yau ka gane wannan? Da kenan? Aw ma yawa mara kaciya, kaji wani can. Wani ai sumbulau ne ai. Sumbulau ne. Ba kaciya. Shine kuma loba. Eh, masu loba. Ai wannan kun fa gane wannan. Sumbulau zai masu loba. To haka zai tada ku kamar yadda aka haife ka a gidanku dan jinjiri. Haka za a tada kai. Wa aka haifa da riga? Wa aka haifa da takalmi? Wa aka haifa da kaciya? Kama bada'ana awwala khalqin nu'idu. Yanda muka kawo ka duniya haka za mu mai da kai. Wa'adan alaina, alƙawari ne gare mu. Inna kunna fa'ilina. Allah ya ce haka fa za mu yi fa. Hakan za mu yi. Ka duba Sahih al-Bukhari, kitabut tafsir, lamba hadisi na 4625. Na'am.
فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة. إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da bayanin yadda mutane suka kasu biyu bayan an sauko da su duniya, kuma ga waɗannan na iya shege, ga waɗannan na. Sai Allah ce fariqan hada. Haka za ku yi ta zama a duniya, wasu ɗin shiryayyu Allah ya shirye su. Allah ya datar da su sun shiryu, ya sauwaƙe masa hanyoyin shiriya, ya kawan masu da abubuwan da ke hana shiriya. Wa fariqan haqqa alaihim dhalal. Wasu ɓangaren kuma Allah ta'ala ya sa ɓata ta cancanta a gare su, sun cancanci su ɓaci. Ɓata ta lizimce su, ta zama masu dole, saboda abin da suka sabbaba wa kansu da kuma ayyukan da suka aikata na dalilan lalacewa da ɓacewa. Me yasa suka, wace hanya suka kama har suka ɓace? Innahum ittakhadhu shayatin awliya min dunillah. Wai shaydanu suka maida masoyansu suka bar Allah. Suka ɗauka Allah maƙiyinsu ne, amma shaydanu su ne masoyansu. Duk ko wanda ya riki shaydan matsayin waliyinsa ya bar Allah, Allah ya faɗa mana ya ce faqad khasira khusranan mubina. Wa man yattakhidhi ash-shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina. Daka lokacin da mutum duk ya samu kanshi ya zara kansa daga soyayya Allah da ƙaunar Allah, to yanzu ya koma cikin ƙaunar shedan da san shedan. Dama kashi biyu ne, fariqan hada, fariqan haqqa alaihimud dalala. To alladhina haqqa alaihimud dalala suna cikin hasara, mafi tsananin hasara. Innahum ittakhadhu shayatin awliya min dunillah. Abin takaicin kuma wa yahsabuna annahum muhtadun. Su suna tsammanin cewa su shiryayyu ne. Ya aka suke wannan tsammanin? Saboda ma'aunai na auna abubuwan kirki na kansu ya kwanci. Ba sa auna daidai a daidai. Sai su ga abin tsiya shine daidai, abin daidai su ga ashe abin tsiya ne. Su yi tsammanin ɓanna ita ce daidai, su yi tsammanin daidai shine ɓanna. Wannan ayoyi suna nuna mana cewa abubuwan umarni daga Allah da kuma abubuwan da Allah ya hana suna bin maslaha da hikima.
Yayin da Allah subhanahu wata'ala ya nuna ba zai yiwu Allah ya umurni da abin da ake ganin abun banza ne ba. Abinda duk abun banza ne, to inna Allah la ya'muru bil fahsha. Abinda hankali ma yana kinsa, duk hankalin masu hankali, to Allah bai cewa ai wannan abun. Shi abin da yake umurni shine adalci da ikhlasi kawai. Kuma a wannan ayoyi sun nuna mana shiriya dai da falala Allah ake samun ta da baiwashi. Bata kuma taɓewa ce take samun bawa, sai ya cancanci bata saboda jahilci da ya shiga da duhun kai da ya shiga, kuma ya miƙa wa shaiɗan ragamarsa, ya sabbaba ma kansa dalilan bata da lalacewa. Kuma koda shi yayi tsammanin shi shiryayye ne, to bataccen ne fa, bai da uzuri. Ashe in mutum ya cika duniya da cewa shi daidai yake yi, wannan ba shine abin kallo ba. Domin da yawa wasu abin da ke ruɗa suke nan ce su ma dai waɗancan malamai ne kuma sun ce kan gaskiya suke. Da ai ba cewan mutum ke sa a tabbatar da shi kan gaskiya ba, dole sai in ya tabbata akan gaskiya yake. In haka ne ya zama kullun yadda yi wasu lambi laila wa laila la tuqiru lahu bi zaka. Haka ake yi kawai dan ka ce kai dan gaskiya ne sai a ce gaskiya ne. Ma'aunai aunawa za ka yi, aunawa za a yi a gano wai wannan abubuwan da yake yi wai irin na masu gaskiyan ne, da gaske ne ya kama hanyar masu gaskiyar, ko ya kama hanyar tsiya da matsiyata da waɗanda ba gaskiya suke bi ba. An gane? Saboda haka babu ko shakka sai idan an bi gaskiya sannan ake zama masu gaskiya, amma waɗanda suka bi ƙarya za su zama cikin masu ƙarya. Saboda dama Allah subhanahu wataala da ya halitta ya shirya wa mutane yadda za su gane gaskiya su gane ɓanna. Fariqan hada wa fariqan haqqa alaihimud dalala. Kuma tunda Allah ya duniya haka ya halice ta, dole a samu kafiri, a samu me musulmi, a samu fariqan hada, a samu fariqan haqqa alaihimud dalala. Shi yasa ya ce huwallazi khalaqakum faminkum
الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن.
Na'am, Allah ya ce shine ya halicce ku, ya sanya ku cikin ku akwai kafiri, cikin ku akwai mumini. Haka ake. Wani ma gida ɗaya. Shiga nan wajen su tsiga da ina ne ka gani. Gida ɗaya, wa musulmi, kani kafiri. Uba kaza, ɗa kaza, mata kaza, faminkum kafirun wa minkum, haka ake. Wani kwakwalwar ba saiti, wani da saiti. Wani ɗan bankaura, wani ɗan kirki. Wani mai imani, wani kuma kafiri. Wani shaidani, wani mutumin kirki. Wani kaza, wani kaza, haka ake. Kuma baka iya shiryar da wanda kake so ka shiryar da shi, sai dai Allah ya shiryar da wanda ya ga dama. Kuma waɗannan ɗin da aka kasa haka ake. Baka cewa tunda Allah ya sanya wani kafiri to dan me za shi wuta? A haka ka'ida take, shi ya kama hanyar kafircin sannan ya zama kafiri. Shi Allah halittawa ne nasa da kudura tasa da iradarsa. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa wallazi la ilaha ghairu inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna. Lallai kowane ɗayan ku zaka iya samun wani mutum yana ta aikin yan aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa ba'un aw dhira, sai ya zama ba abin da ya rage tsakanin shi da ya zai aljanna sai gaba ɗaya ko kuma zira'i ɗaya, kamu haka kenan. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai wancan littafin ya rugo ya riga ya, fa ya'malu bi amali ahli an-nar, sai ya riƙa aiki aikin yan wuta, fa yadkhuluha, sai ya shiga wuta. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar, za a samu wani daga cikin ku yana aikin yan wuta hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa ba'un aw dhira, sai ya zama abin da ya rage tsakanin shi da shiga wuta gaba ɗaya ko kuma zira'i ɗaya. Sai a yi mai fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli aljanna fa yadkhulaha, sai littafi ya rigaya, sai ya aikin yan aljanna, sai ya shiga aljanna. A duba Sahih Bukhari da lamba hadisi na 3808. Gane ai. To wannan malamai suna ƙara bayanin kakka ɗauka Allah ya zalunci wani. Yana aiki irin aikin yan aljanna, amma waye ya ce maka da ikhlasi yake yi? Waye ya ce ma dan Allah yake yi? Waye ya ce maka ya iya yake yi, koko yana yi ne kamar aitan nas? Ka gane? Zai iya yiwa aikin aljanna da yake ta yi, yake ta yi, yake ta yi, ba dan Allah yake ba, yake ta yi, yake ta yi, ba kan ilimi yake ba, yake ta yi, yake ta yi, kamar aitan nasa yake yi, rimbabe yake yi. To zai ma bar yin aikin, dan dama aikin ba karɓaɓɓe ba ne, sai ya dawo na yan wuta. A aikin da yake yi na yan wuta kila jahilci ne, kila yana da wani uzuri, kila kawai yana yi ne baban shi ake ma hukunci saboda ta'addancin da yayi. Ranar da uban ya mutu kawai sai kaga ya dawo daidai. An gane? Ma'ana yana da wani uzuri watakila wanda yake karɓaɓɓe a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To.
To Allah zai ƙara mana wani kiran idan Allah ya ara mana lokaci, ya kai mu lokaci na gaba, za mu ƙara jin wani kiran. Wannan sura dama ana yawan kiran ‘yan adam, ya ku ‘yan adam kaza, ya ku ‘yan adam kaza. Allah ta'ala ya sanya mu zama masu karɓa kira. Allah ta'ala ya mana gamdakatar, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya iya mana. Allah muke roƙo da tsarkin sunayensa ya karɓa mana ibadu da muke yi, ya karɓa mana azuminmu, ya karɓa mana sadakokinmu, ya karɓa mana ƙiyamun lailinmu. Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zama gatanmu, Allah ya samu waliyansa ne masoyansa. Allah ta'ala da tsarkin sunayensa ya kare mu daga abin da ba ma iya kauce mawa. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wansur ibadaka al mu'minin al muwahhidin برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم من أرادنا بسوء فأشغله بنفسه واجعل كيده في نحره وأخرجنا من بينهم سالمين غانمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا أتقياء في دينك، اللهم اجعلنا مصلحين صالحين، اللهم اجعلنا دعاة مهتدين لا ضالين ولا مضلين. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم من أرادنا بسوء فأشغله بنفسه واجعل كيده في نحره وأخرجنا من بينهم سالمين غانمين. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم ارفع عنا مقتك وغضبك برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.